Ba za ka iya ba. Ai komai na Allah ne. Sai na ce mata gaskiya ce Allah. Wani lokaci ayat ma nake cewa da ita. Ita ce na biyu, daga hannunka, ware min yan yatsunka, sai na yi haka. Ta ce yatsun daidai ne? Tsayinsu ɗaya? Na ce a'a. Ita ce to haka Allah ya yi wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Yanzu yan social media ɗin nan, Allah ya musu albarka.
Amin malam.
Kai abin da suke yaɗawa na alkhairi, ai ba kowa ke iyawa.
Ƙwarai kuwa karin kallon.
Wallahi wani ko an kai shi makaranta ya je ya koya ba zai iya ba. Allah dai ya ba ku, Allah ya ƙaro muku, Allah ya ciyar da ku gaba yan social media.
Amin. Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin malam.
Allah saka muku da alkhairi.
Amin.
Muna ƙara addu'a fatar waraka ga shugaban malamai na jihar Bauchi, Sheikh Salihu Suleiman, da mataimakinsa da mataimakansu da dukkan masu ba da gudunmawa. A Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, maza a tsaye aka san mutan Muhammad, yana can Gombe yana fama. Allah ka iya masa, Allah ka taimake shi, Allah ka kiyaye shi, Allah ka tsare shi, Allah ka ba shi nasara. Duk masu wa musulunci hidima, ga shugaba can a Abuja, sai Nasiru Abdulmuhyi, da shauran malamai da malam ya tura wurare daban-daban. Bana malamai masu tafsiri kawai 619 ne. In ka hada da masu tafsiri su ma 319, ka ga 2,000 kenan da 238. Alarammomi masu tafsiri mutum 2,228.
Allahu akbar.
Allah taimake su.
Amin.
Allah iyar mana. To mun dawo za mu ɗora in Allah ya yarda. Alarama, mun yi buri Allah ya cika mu. Jiya muka ce Allah da sai yau. Allah ya yarda ya kawo mu yau. Kuma ya ba mu iko za mu ɗora. Ana saka da alkhairi masu yawan musulunci hidima da ilimi ne da dukiya, wani ga hada alƙur'ani ga kuma aljihu da wani abu. Allah kenan. Allah ka kuma Allah ya baka alkhairi, ya baka ikon aikata alkhairi, wallahi ne wata kai nema. Wani an bashi ba a yadda yi ba. Ba ku yadda ba? Ha?
Mun yadda.
An bai wani ba a yadda yi ba. Haka ma malantar take. Wallahi wani malam kamar yayi kaki ne alifin fa. Ko kamar yayi kaki ne A, A, B, C, D su faɗo. Amma Allah ya hana shi ya taimaki bayan Allah. Ga ilmin an bashi amma shi kadai. Je ka ka karantar da yara A, B, C, D, je ka karantar da su digiri na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. A samu manyan mutane cikin wani sai ya ƙi, shi sai dai shi. Kar ku yi haka. Allah ka taimake mu. Allah ka iyar mana. To, muna nan cikin bayanin aikin hajji. Alaramma, karanta mana aya ta 198. Laisa alaikum junahun.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Allah ba. Laisa alaikum junahun. Babu laifi bisa kanku. Harajin shine laifi. A? An tabtagu, ku nema. Ta ɗalubu, ku nema. Ku nemi mai fadlan, wata kyauta, wata falala. Rizqan shine arziki. Min rabbikum, daga Ubangiji ku, fi tijara da saye da sayarwa. Bil hajji, cikin aikin hajji ba laifi. Mun Gane? Ba laifi in za ka tafi aikin hajji, ka tafi da kayan ƙasarku wanda dama shari'a ta hana abin da ta hana a saida. Ku lura jama'a, abin da kuka ji gwamnati ta ce kar ku sayar, to in kuka duba, in dai kana tare da malamai sai ka samu asalin wannan abun musulunci ya hana. Abin da za a sha hankali ya mutu ai haramun ne, shan ƙwaya haramun ne. To haka sayarwa, haka sayowa. Da haka in za ku je aikin hajji kar ku tafi da ƙwaya. Alhazai na ji na?
Eh.
Masu niyya na ji na?
Muna ji malam.
Kar ku yadda ku tafi da ƙwayoyi da za ku je ku sayar a Makka, ku cuci duniya, ku cuci musulunci, ku cuci Najeriya. Wannan laifi ya kai laifi. Amma ya halatta ka ɗau daddawa, in dai wari ba zai dame ka ba, ba zai dame sarki ba, ko magi, ko madara, ko ka tafi da huluna, ko riguna, ko takalma, duk ya halatta ka tafi da su ka je ka sayar. An gane? Da muna yara ana wani abu za a ce wai ba a yarda Alhaji ya yi kasuwanci ba. Ka je haji ne ko ka je kasuwanci? A'a, duk inda aka takura mutane ba. Ai musulunci ba takurarren addini ba ne. Ita dukiya da kuke ganin ta sai fa da ita musulunci zai yi. In ba ba dukiya ba musulunci.
Na kwalayen nan suke.
Allah ya gaba da malam ga mu duk a masallacin nan da waɗanda suke waje. Wane ne wanda ba dukiya a jikinsa? Rigarka dukiya ce, hularka dukiya ce, wandonka, takalmanka, zaninki, mayafinki, niqab ɗinki. Ashe kenan sai da dukiya musulunci ke cika. Saboda ka kuyi kasuwanci a aikin hajji. Kun ji wannan? Amma kar a je da abin da shari'a ta hana. Kasan dokar su fa ba wai dokar su ba, dokar Allah suke bi. In ba kai wasa ba fa za ka dawo ba. Allah kuwa. In aka danke ka da ƙwaya malam ka shiga uku. Aka danke ka da giya ka shiga uku. To kar ku sai da giya, kar ku sayo giya, kar ku yi dakon giya, kar ku dafa giya, kar ku ba da guri a sha giya, kar ku rarraba giya, kar ku ci kuɗin giya. Duk wanda ya ɗayan waɗannan annabi ya ce Allah tsine mai albarka. Giya tsinanniya ce, ba albarka tare da giya, ba albarka ga mashayin giya, haka annabi ya ce. Malam ba abu mai daɗi irin hankali. Wato ba da Allah ba mu hankali ba za mu iya zama a masallacin nan haka. Domin guda ɗaya ya zo mahaukaci ba sai ya rikita mana lissafi ba. Allah ga malam. Ashe hankali na da tsada. Allah ka ƙaro mana hankali. A fil hajji in hajji wa huwa min fawaidi. Ai kasuwancin na daga cikin fa'idodin haji. Ku lura da wani abu. In kai babban ɗan kasuwa ne a Najeriya, in ka je aikin haji, kana duba kamfanoni a Jidda ko a Makka ko a Muzdalifa ko a Mina ko a Madina, to insha Allah sai ka ga wani kamfani ko na Makka ne ko na Sudan ne ko na Algeria ne ko na ina ne, sai ku haɗa da su. Ce to wannan abu muna so a Najeriya. A to sai ka kawo hannun jari. Sai a yi rubutu nawa za ka kawo. Ce to nawa ne ake fara shiga? Ce in kana da miliyan 1000 to ce to akwai ne miliyan 500 ya taho da ita. Sai a yi rubutu a yi komi. 500 ɗin nan sai ga Allah ya sanya albarka sai ta koma miliyan 1000 sau dubu. Daga cikin fa'ida akwai ku shiga kamfanonin ko shi ɗin ya tambaye ka a ƙasar ku me ake sayarwa ne, me aka fi samu? Ka ce masa akwai shaddodi, akwai agoguna da ana buƙata a Najeriya, akwai shauran yadudduka da atamfofi, atamfa ɗaya Ta 500, 500,000 a tamfa ɗaya, ɗaurin zani ɗaya kawai 500,000, ga agoguna da sauransu, duk sai ka gaya masa, sai a ƙulla tsakaninka da wannan kamfani su yi ma waɗannan a kayayyaki. Shi kenan, kaga ga hajji kayi, ga kasuwanci kuma kayi. Jama'a, kun ga wannan na daga cikin fa'ida aikin hajji ko umra. Addinin musulunci, addinin duniya da lahira.
Mm.
A hadal hajji,
هذا الحديث لمساعدة
wato wannan hajji limasalihikum ad-dunyawiyya, an halatta muku ne yin haka ga wannan haji dan gyara da amfanin rayuwarku ta duniya. Ga lada, bahaushe ce ga la'ada. Ha fa idza qadaytum, in kuka kare da fa'atun kuka tunkudo min arfatin daga Arfa, ba'da wuqufi biha, bayan kun yi tsayuwa ga Arfa an gama. In ka je aikin haji, kar ku yi garaje ya ku alhazai, wanda ganin abin nan ba ku ga gudan rana ba ku ce za ku bar filin Arfa, wannan kuskure ne babba.
Ne maki.
Ku bari, suna da sanarwar da suke yi, za ka ji an buga bindiga gam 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 wajen sau 10 ko fiye da haka. To ana sanar da alhazai cewa tsayuwa Arfa ta bana ta ƙare.
الله.
Amma da a ce da mutum yana hannun hukuma ta tsare shi, ta hana shi ya zo ya yi tsayuwa da rana, to bincike ya nuna ashe bai yi laifin ba, sai hukuma ta sake shi, ko kuma hukuma ba ta sake shi ba amma sai ta yadda jami'an tsaro su zo da shi Arfa, to ya halatta ya tsayin Arfa cikin dare, hajjinsa ya yi. An fahimci wannan? To bayan ya yi tsayuwa Arfa a cikin dare, ko kuma ya tsayuwa Arfa a rana da rana, rana ta faɗi, an buga bindiga da take sanar da cewa Arfa ta shige. To mu dawo magana Arfa ɗin nan. Arfa abin da ake so kai Alhaji, in dai Allah ya baka lafiya, to in aka yi kiran sallar azahar, kaga za a yi azahar ɗin raka'a biyu, za a yi la'asar raka'a biyu, salatul jam'i ake yi a gurin, ana hada azahar da la'asar dukan su kuma ƙasar. Amma ita la'asar ɗin ba a kiran sallah, azahar ɗin ce ake kiran sallah. To in aka ƙare, wato an yi azahar raka'a biyu, an sallame, an tada iqama, an yi la'asar raka'a biyu, an sallame, to limamin ku da ya muku limanci a wannan kaima sai ya miƙe muku kuɗuba, ya jawo hankalin ku alhazai mazan ku da matan ku, cewa to ku sani wannan fili fili ne na Allah, ya taro mu ne nan, yana ganin mu, ya san mu, shi ya yi mu, ya hana mu saba masa a ko'ina balle a wannan fili. Ya ku alhazai, ku ji tsoron Allah. Ya ku alhazai, ku roƙi Allah ni'imar duniya, ku roƙi Allah ni'imar lahira. Ya ku alhazai, ku yafe wa junanku. Ya ku alhazai, ku taimaka wa junanku. Ya ku alhazai, ku nisanci zina. Ya ku alhazai, ku nisanci shan giya. Ya ku alhazai, ku nisanci sata. Ya ku alhazai, ku nisanci gaba da junanku. Allah ya hana. To daga yanzu tsayin Arfa ta fara.
Za ka iya zama ya kaɗai ba.
Bismillah lilima. To in dai kana da lafiya, to daga nan a tsaye za ka tsaya har rana ta faɗi. In za ka iya, abin da ake so kenan. In ba za ka iya ba, honorable commissioner ko sa'i ko Alaramma ko sa'i na san Jingir. To shi kenan a ɗan tsaya, in aka tsaya aka gaji a zauna. In zaman ba aka gaji da zama a kishin gida. An ba kara ta hira duniya Arfa. Ke wance, ashe auren wance ya mutu, ina ruwanki? A Arfa za ki ba da wannan labari?
Labarai duka na duniya a ba su. Ke ai mutum ya mata duka da Allah ji muguwa, ita dukan take so aiwa wata. Ko kuma shegiya, ai sai mun roƙi Allah a nan wurin auren ta ya mutu. Kar ku yi haka. Ko kuma ai sai mun roƙi Allah an kore shi a aikin da yake yi. Aikin da yake nema muna roƙon Allah ya hana shi. A'a, kai Alhaji, kar ka yi haka. Ku roƙi Allah alkhairin duniya gare ku da ‘ya'yanku da matanku da maƙotanku da almajiranku da malamanku da gwamnoninku da sarakunanku da kowa da kowa, ku roƙa masa alkhairin duniya. Allah ka baiwa da kaza, Allah ka bai wance kaza, Allah ka warkar da wane bai da lafiya, Allah ka warkar da wance ba ta da lafiya, Allah wane jarinsa ya ƙare, Allah ka tausaya masa, ka maido masa da fiye da abin da ka karɓa. Ku yi ta yin wannan addu'a a Arfa. Kun gane ko? Arfa ba gurin hirar duniya ba ce. Da yawa alhazai suna zuwa su bar hajjinsu. Ko sai a zauna a cin naman mutane a Arfa. A bayan kun yi addu'a, kun yi addu'a, kun yi addu'a, sannan ku ci gaba da tasbihi. Subhanallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce wannan addu'ar ita suke yi, annabawan da suka gabata kafin shi ita suka yi, shi ma ita yayi, kuma ita ya ce al'ummarsa ta yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ku yi tai ya ku alhazai. In kuka yi, kuka yi, kuka yi, ku koma tasbiya, istighfari, astaghfirullah, kun yi, kun yi, kun yi, ku canza, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kun yi, kun yi, ku canza, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ku yi ta yin wannan. In kuka gaji, da kun je la hawla wala quwwata, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In kuka gaji, ku ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. In kuka gaji sai ku canza, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. In kuka gaji sai ku canza, ku yi sayyidul istighfari. Annabi ya ce in kaji Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika ma sana'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ku yi ta yin wannan ya ku alhazai. Allah nake roƙo ka za da mu za a arfan bana.
Amin.
Na'am, an gane ko? To ku yi ta yin wannan alhazai. To in kuka tunkuɗo daga Arfa kuka zo tsayi, bayan kun yi tsayuwa kuka zo Muzdalifa, fadkurullah, ku yi ta ambatan Allah. Ba da mabi bayan kun kwan da Muzdalifa a Muzdalifa. In aka ce Muzdalifa, wato gurin da ya kare. Muzdalifa ta tsare Makka da Madina, ta tsare Arfa da Mina, shi yasa aka kira ta Muzdalifa. To ku yada zango a gurin, sai ku yi ta ambatan Allah bi talbiya da cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Dama da wannan aka yi niyyar shiga hajji ko umra. Ita umra ba a zuwa Muzdalifa, ai umra ba a zuwa Arfa, duk komai na da cikin Makka ake. To jama'a, kun ga tauhidi, cewa kai da Allah labbaik Allahumma, na karɓa kiranka ya Allah. Allahu akbar. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alayhi salam da Allah ya ce da shi wa'azin fil hajji ya duka rijalan.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Ya ati. Allahu
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم
Na'am. Bil bait
وليطوفوا بالبيت العتيق.
Wa'azin bin nas bil hajji. Ya kai Ibrahim, lokacin da Ibrahim alaihi salam ya gina Ka'aba da shi da ɗansa Isma'ilu alaihi salamu, da suka ƙare kira, suka ƙare gini, kai addu'o'i, sai Allah ya ce to ya kai Ibrahim, kai kira cikin mutane da yin aikin hajji. Ya ce da Ubangiji ya za su ji ne? Ya ce kai na ka kira, ni zan ji yadda su.
الله.
Wanda ke cikin cikin mahaifiyar shi a kakanni wajen 100 ko 1000, Allah ya kaddare shi lokacin. Kun san Allah ya halicce mu ne da farko kamar ƙwayar acca. An san acca ko? To duk wanda Allah zai halicce a duniyar nan, Allah ya yi mu rana ɗaya ne, lokaci ɗaya. To sai Allah tabaraka ta'ala ya muni ya ce to ku haɗiye junan. Wani ya haɗiye biyu, to ‘ya'ya biyu zai haifa. Wani ya haɗiye uku, wani huɗu, wani biyar, wani kaza, wani kaza. Allahu akbar. Kowa ya gagara misali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To a lokacin muna wannan kamar ƙwayar zarrar, Annabi Ibrahim alaihi salam da ya kira zuwa ga aikin haji, to duk wanda ya ce labbaik Allahumma labbaik, sai ya yi haji ya mutu. In ka faɗi sau biyu, haji biyu za ka yi. Wannan rubin kila sau 1000 kai. Allah ya sa. Ha? Jama'a, duk wanda kuka ji ya tafi aikin haji, to ya faɗi wannan labbaika tun muna ƙwayar zarra. To lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wannan kira, Allah ce ya tuka, za su zo maka rijalan da kafa. Waɗansu aikin hajjin kakannin kakannin ba jiya muka yi bayani ba cewa a mutanen Sudan da yawa 'yan Najeriya ne. A kaga da kafa suka tafi. A lokacin ba keke ma, balle mashin, balle mota, balle jirgin ƙasa, balle jirgin sama, da kafa saboda imani da Allah ya ba su. Karantar wasu Shehu Usman dan Fodiyo. Ta Umar Allahu bi rahmat. To kun ga Allah ya ce za su zo da kafa. Wa ala kulli zamir, kuma za su zo maka bisa dukkan mai ɗan fararren ciki. Kai, alqur'ani, alqur'ani, alqur'ani. Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Allah mun gode maka da kai mu almajirai. Zamir ɗin nan mai ɗan fararren ciki, ga abin da malamai suka ce, raƙumi. Kaga cikin raƙumi ba kamar cikin sa ba ne, amma ne yake. To za su zo maka haye bisa raƙuma. Sannan sai suka ce to ai wannan ta yi daidai kuma wannan fasara da jiragen sama. Jirgin sama shi ma cikinsa a ɗamfare yake, to za su zo maka a jirgin sama, ga yana ana ta zuwa. Min kulli fajjin, daga wurare masu nisa amin. Wani daga mahuda rana yake zuwa maka, wani daga mafaɗa rana, wani daga kusancin duniya, wani daga arewa, wani daga tsakiyar duniya, ba ƙasar da ba Alhaji. Allah ce li yashhadu manafi alahu, dan su halarci abin da zai amfanar da su. Ku lura da kyau, dan su halarci abin da zai amfanar da su. Ashe daga cikin aikin haji, waccan aya ta suratul haji da wannan aya ta Bakara sun fassara juna. Ashe aikin haji a yi shi ne a amfana duniya, a amfana lahira. Sha Allah. Allah ka yarda. Ka maimaita mu. Waɗanda baka kai su baka kai su ya Allah. Allah sa bana. Allah sa da kai za a yi.
آمين.
Allah sa da ke za a yi. Allah sa da mu za a yi. Waɗanda da mun yi, Allah sa an karɓa. Allah sa bana ma mu su ƙara yi. Na'am, ina ne?
Allah, kuma su ambaci sunan Allah su alhazai lokacin yanka dabba da za su yanka ko soke dabba da za su.
ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم.
Wani sunan Allah, su ambaci sunan Allah alama razaqahum, wato a cikin kwanakin da Allah ya ce a yi na yanka dabbobi.
من بهيمة الأنعام.
Na daga dabbobin ni'ima. In aka ce bahima, saboda ba ta magana, ya sa aka kira ta bahima. Ko akuya na magana, ko saniya na magana, ko raƙumi na magana, ko rago na magana, to su ne bahima. To me za ka ce da su an'am? Dabbobi ne, jami ne na ni'ima. Ga ka ga su a gida, sai ka kama akuya ka yanka ɗanta a gabanta, amma gobe tana nan tare da kai, amma ba za ta yi fada da kai ba. Sai dai aka ce makaruhi ne in za ku yanka dabba kar ku yanka gaban ƴaƴan, ba haram ba ne, amma dai ku ɗan kau da kai.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Fakulu minha, in kuka yanka dabbobin nan to ku ci daga ciki. Kai mai hadaya, mai fansa ne ba zai ci ba, mai fidiya, amma mai hadaya zai ci. Kai kai wani laifi ne a haji aka je ka yanka dabba, to wannan kai ba za ka ci ba, amma hadaya za ka iya ci, ka ɗiba ka ci, wato ma'ana a dafa maka ko a gasa maka za ka ci. Wa mul ba'is al-faqir, kuma ku ciyar da wanda ya ɗeba tsammani bai da komi, talaka ne cikin alhazai, alfaqir mabukaci, ku ciyar da shi naman hadayar. Sun maka zo ta fasahu.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Sun maka sa'an nan sai tafasahu, sa'an nan sai su warware, su wanke, su yi wanka, su fitar da nafasahu, dattin jikinsu. Allah gafarta malam, wanda ya harama da haji zai sa sabulu mai kamshi ya wanka, ko zai shafa turare, ko zai aske gashinsa?
Ina. Ina.
To yanzu sai je yi a samu an riga an gama haji. An gane ko? Wani yufu na zura kuma su ciccika alƙawuransu da suka yi wa Allah. Wani ɗawafu su sai su yi ɗawafi bil baitul atiq, da ɗakin nan yantacce da ɗanɗan nan ɗakin da Allah ya yantar ya hana a kai masa hari. To kun ga muka dubi wannan da kyau, lallai aikin hajji malam ni'ima ta kai ni'ima. Shine wata halil da kuma yin hailala, la ilaha illallah, wa du'a da roƙon Allah inda mash'ar al-haram, ga masallaci na mash'ar al-haram, huwa jabalin, wani dutse ne, fi akhir Muzdalifa, a can ƙarshen Muzdalifa. Yuqalu lahu Qarn, ana ce masa Qarn. Wa fil hadisi, cikin hadisi, annahu sallallahu alaihi wa sallam, cewa mai tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, wa kafa, ya tsaya bihi a nan mash'ar al-haram, yadhkurullah, yana ambatan Allah, wa yad'u, yana ta addu'a, hatta azfara jiddan, har gari ya waye tangararan, sannan annabi bar Muzdalifa. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wadkuruhu, wa ambatan shi, shi wa Allah, kama hadakum, kamar da ya shirye da ku ya kuwa alhazai, lima alimi dinihi, ga ilmin mukan addininsa ku yi, wa manasiku hajjihi, da kuma ilmin muka da dokoki na aikin hajji, hajjin Allah din.
Ɗan wajen.
Wal kafirin ta'ali wa in kuntum min qablihi, ko da kun kasance kafin Allah ya sanar da ku, kan Allah ya shirye da ku da can, da min
Je ka duba ka gani.
dhalli, wallahi kuna daga cikin batattu. Da can ba ku san ya ake hajjin ba, ba ku san me ake kira musuluncin ba, wasu ku tsirara suke tafe. Amma abun mamaki, jiya ko shekaran jiya na faɗi maku, aikin haji an daɗe ana yi tun kafin Adamu har aka zo kan Adam. Amma in zamani ya zo, annabi ya tafi, kan wani annabin ya zo, to sai mutane su yi ta hajjin da al'ada, har mata da haihuwar uwarsu tsirara, ko silin zare babu a jikinsu, haka suke kewaye ɗakin Allah.
Haka suke dawafi lokacin jahiliya. Suna yi kuma suna wasu waƙoƙi na batsa wanda ba zan gaya maka ba, da a zaure ne sai fassara maka. Ka je ka samu abin nan shu'ara, ka samu mutiriya, ka je ka samu deliya, ka je ka samu shauran da tafai na liga, ka je ka samu malaman zaure, za su fassara maka me matan Quraish suke yi da me suke faɗi kan a zo a shirya da su. Malam, wallahi jama'a mun sha alhamdulillah. Wallahi malam, ni'imar da ke cikin musulunci ba ta da iyaka. Mu dai Allah muna godiya gare ka. Ba muna roƙon ka ƙara mu fahimta da imani da ayyuka masu kyau. To mu je.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Summa afidu, sa'an nan ya kuwa alhazai ku kwararo, ku gangaro, min hasa afadan nas, daga inda mutane suka gangaro suka kwararo, min Arfa, daga Arfa, bi an take ku biha, ku tsaya a Arfa ma'ahum, tare da mutane. Wa kanu, da sun kasance yake kuna suna tsayawa bin Muzdalifa, a Muzdalifa, tarafa an dan girman kai, dan ɗaukaka kai su Quraish an rubutu ma'ahum, cewa ai su ne Qurayshawa, aikin hajjin ma asali ai nasu ne. Saboda haka duk wanda ya zo ba nasa ba ne. Daga ya za su je su tsaya a Arfa tare da waɗanda ba Qurayshawa ba? Allah ya ce a kuma ku gangaro, ku zo ku yi tsayin Arfa a filin Arfa a inda jama'a ke yi. Girman kai rawanin tsiya. Allah ka ƙara mu da girman kai. Wallahi tallahi musiba ce girman kai. Ka dinga jin ka kai wani, ko ka dinga jin ka fi wani. Ba a nan take ba. An tagawa hahuna, haka ba annabi yayi. Yace an tagawa hahuna, an tagawa hahuna, an tagawa hahuna. Yana nuni zuwa ga zuciya. Yace tsoron Allah na nan, tsoron Allah na nan, tsoron Allah na nan. In abin da kake faɗi a bakinka ya zama haka yake a zuciyarka, ka yi nasara. Amma in abin da kake gaya wa mutane daban, na zuciyarka daban, ka hallaka, ka cuci kanka. Ya kai bawan Allah, ka yi watsi da girman kai. Ya bayan Allah, ku yi watsi da girman kai. Girman kai ba kyau. Kai ka sa riga mai tsada, kana tafiya kana bumbuɗewa, wani ma na assalamu alaikum ba ka kula shi, wai shi ya sanya ragga, ya sanya tsumma, bai da matsayi irin naka. Da yawa wallahi akwai wanda yake bai da matsayin duniya, amma yana da matsayi a lahira, saboda imaninsa da ayyukansa kyawawa. Wani kuma iyakacinsa duniyar, lahira bai da komi. Allah muke roƙo da ya mana baiwa da imani da ayyuka masu kyau. Na'am. Summa litartib, summa ɗin nan dan ya tsaro ne ya jera cikin zikirin cikin ambato. Summa astaghfirullah, sa'an ku nemi gafaran Allah, min zunubikum, daga zunubanku. Ku yawaita istighfari. Ku dubi ruwayar Bukhari, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce yana neman gafaran Allah sau 100 a yini. Yace astaghfirullah sau 100. A ruwayar Muslim, Annabi ya ce yana roƙon, yana neman gafaran Allah fiye da 70. Ta ga duka ɗaya ne. Wannan hadisin ya ce sau 100, wannan ya ce fiye da 70. Nawa ce sama da 70? Kaga 100 kenan da gaba. Kaga ba wurin hadisi. To abin fiqhun wannan, wanda bai yi laifi bai taɓa laifi ba, dan Abdullah sallallahu alaihi wasallam, da wannan irin matsayin da Allah ya baiwa Annabi, sayyid walad Adam, shine shugaban dukkan ƴaƴan Annabi Adam, yana neman gafara Allah ba da yayi laifi ba. To ni me zan yi? Ni sarkin laifi, kai ma sarkin laifi, mu ma sarakunan laifi. A ce sai mu yawaita wajen istighfari, mu yi kuka a inda ba kowa, Allah tabaraka ta'ala ya gan mu, ya ji mu, ya san mu, ya tausaya mana, ya yafe mana, ya gafarta mana, in mutuwar mu ta zo ya samu cika da imani ranar lahira, ya samu cikin aljanna. Allah kai mana wannan. Kuna fahimta? Ko ba ku fahimta?
Inna Allaha ghafurur, lalle Allah mai yawan gafara ne. Lil mu'minina, ga mu'minai maza da mata. Rahim, mai jin kai ne bi Allah ka samu cikin mu'mina, kuma Allah ka yi mu gafara. To ci gaba malam.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Da tsare. Fa idza qadaytum adaytum, in kuka bayar da manasikakum, ibadodinku ta haji, kuka gama, kun zo kun yi tsayin Arfa, kun zo kun yada zango a Muzdalifa, gari ya waye, kun baro Muzdalifa kun zo Mina. Dama a Mina ɗin kuke, dan kun zo ran 8 ga wata Mina, garin Allah ya waye kwanan guda a Mina kuka yi Arfa. To kun je kun yi tsayin Arfa, kun gangaro Muzdalifa ran 9 ga wata da daddare, gari ya waye maku ranar 10 ga wata, ranar sallah. Kun baro Muzdalifa kun zo Mina, to sai jifa, jifan shaitan ji Bahaushe. Jifan nan da tsakon kwani bakwai ake yi. Kar ku samu manya-manyan duwatsu. In ka je aikin haji, wallahi wani abu sai kai kamar kai dariya, wani abu kuma sai ka ji tausayi. Na taɓa ganin wani mutum takalma ya sanya ce na jefi shege, wai shaitan sai jefa takalmansa ya ce na jefi shege. Wani kuma ya zo da manya-manyan duwatsu kafin da malam, wai yana jifan shaidan, wai zai kashe shi. To malam yana shaida, yana goyon abin nan, yana tabbatar da abin da na faɗi ɗin nan, ya ce shi ma ya gani.
Ƙwarai kuwa.
In ka je zaka wani leda zai jefa. Yawa ga kwamishina ma shi ma yana cewa ainihin kuwa. Ai duk wanda ya taɓa zuwa aikin haji yana ganin abin mamaki, yana ganin abin tausayi. Wani kuma duwatsun ne baki ɗaya zai jefa ya tafiyarsa. To ga ka'idar jifa. Ana samun dutse ne, duwatsu waɗanda ba manya ba, ba ƙanana can ba, matsakaita, ‘yan ƙanana matsakaita. Ranar sallah guda bakwai ake jefawa, ake jifa. Jamratul Aqaba. Domin lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafarki, ya ga yana yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. To je muka faɗi mafarkin annabawa wahayi ne. Da garin Allah ya waye, sai Annabi Ibrahim ya kirawo Annabi Ismail, ya ce ya kai ɗana, anni ra'a fil manami, a cikin bacci na fani na gani anni azaba ina yanka ka, amma ba zan yanka ka ba, fanzur ma za tara, kai ka yi tunani me ka gani, in yanka ka ko a'a, sai ka yi shawara da ranka. Nan take sai ce ya abati fa'al ma Umar, ya kai abin girmamawa ta babana. Ta'un din ita ce take nuna abin girmamawa ta, da ya abu kawai zai ce, amma sai raba ta'un dan ya nuna kai abin girmamawa ta mahaifina, if'al ma tumar, ka aikata abin da ake umurtarka, ba wani maganar shawara, ai ni ɗanka ne, kai mahaifina ne, yanka ni din.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Ina matasa?
Ga mu baba.
Ina matasa?
Ga mu baba.
Ina matasa?
Ga mu Nana.
Kun ji Annabi Ismail alaihi salam ko?
Mun ji malam.
To yanzu kai da babanka ma aiki ko?
Allah kare mu.
Ka zo ka ce da baba assalamu alaikum ina kwana, aiki ko?
Babanka ya maka fada kana zumbura mai baki kana fishi ko? Innaka ba dama ta ganka ko? Mahaifiyarka tana so ta ganka ta yi tozali da kai ta ji daɗi, ita ta haife ka ba ta ganin ka ko? Ka samu ka hana ta ko? Ka ci ka goshi ka bar uwarka da yunwa ko? Ka yi riguna masu tsada ka bar uwarka da atamfar da ake cewa roba ko?
Subhanallah.
Kai, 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 ku gyara, ku gyara.
Insha Allah.
Dan Allah ku girmama uwa da uba.
In Allah yadda mana.
Dan Allah ku girmama uwa da uba, ku tausaya musu.
Insha Allah.
Me za ka yi karamawa uwarka?
Babu.
Gaya mani.
Babu.
Me za ka yi karamawa babanka?
Babu.
Gaya mani. Kai dai kyautata musu kawai, amma ba wai ka biya su ba. Dan Allah ku kyautata wa mahaifanku, ku sa su farin ciki.
Insha Allah. Insha Allah.
Uwa malam, a Allahu akbar, Allahu akbar. Ba dan Allah ne su masa bila yassara, ba dan Allah ne ya hore ɗa ya fito cikin cikin uwar shi ba, wace ne za ta iya haihuwa?
Babu.
Wallahi da babu. Allah ne gwani kawai mai gwaninta, Allah ne kawai mai iyawa, da iyawarsa da ikonsa da kudurarsa ya kaddar mata suke haihuwa, ba da ba za su iya ba. Amma ka zo duniya Allah ya rayar da kai, har ka yi gashin baki, har ka yi gemu, har kai wane ne, amma uwarka da ubanka ba sa cin moriyar haihuwarka. Wannan ba daidai ba ne. Samari, matasa, 'yan social media, da Allah kun yi alƙawarin ƙarin kyautata wa mahaifanku?
Na'am. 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 Insha Allah.
To Allah ba ku yi.
Amin.
Allah ya ba ku abin da za ku bai uwa da uba.
Amin.
In babu kuwa ai akwai ina kwana.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Aini.
Ko ba ka da kokobo ai akwai ina kwana baba, akwai ina kwana inna. Wannan ma ba da baka da shi?
Muna da shi.
Ba je a gaishe su.
Insha Allah.
Eh?
Insha Allah.
A girmama su, a girmama danginsu, ƙanin uwa, wan uwa, a da shauransu, a kyautata musu.
Amin malam. Insha Allah. Insha Allah.
Allah nake roƙo ku albarka matasa.
Amin.
Kuma iyaye ku yi haƙuri, kar ku wa ƴaƴanku mummunar magana, kar ku musu baki, a ce Allah tsine ma albarka, Allah wadare da kai, ni dai haihuwarka za ta a'a kar ki haka. Dan Allah roƙi Allah ya shiryar miki da shi, dan Allah ka roƙi Allah ya shiryar maka da shi. Kar ku la'anci ƴaƴanku. Kun ji?
Insha.
Sai ya ce satajiduni, za ka sani za ka same ni baba, insha Allah, in Allah ya yarda muna sami ne daga masu haƙuri. To shi ne da gari sai shaidan ya zo. Shaidan ya zo sai ya ce da Annabi Ibrahim, yanzu kai saboda mafarkin za ka yanka ɗanka? Sai Annabi Ibrahim ya ki kula shi. Annabi Ibrahim ya taho nan Mina zai yanka Isma'il ɗin. Sai shaidan ya sake bayyana a gare shi. Ya ce yanzu kai saboda mafarki za ka yanka ɗanka? Sai Annabi Ibrahim ya ki kula shi. Sai sake bayyana na masa ta uku. To shi ne Annabi Ibrahim ya jifa. Shi yasa ranar sallah ba a jifa jamratul ula da saniya sai ta al'aqaba ta uku.
Kai ne da ka juya mana duka.
Dalili kenan. Saboda Ibrahim bai jefi shaidan a farko ba, bai jefe shi a na biyu ba, sai a ta uku. Ta uku kuma ita ce ƙarshe. Saboda haka ba a jifa ranar sallah ga waɗannan guda biyu sai ta uku. Kuma ba a tsayawa a yi addu'a a nan. Kana gama jifar a ranar sallah ba za ka tsaya ka yi addu'a ba, sai ka tafi. Ya kai Alhaji, ya kai hajiya. Aikin haji bana da wahala. Wallahi ga maka wani mathematics yake.
Zauna. Zauna.
Ka san Allah bai baka ƙwaƙwalwa mai kyau ba za ka iya ilimin lissafi ba. Yana da wahala. To haka aikin haji. Ko ka yi karatu, Allah ji kamar da Ibrahim mai shafi. Ya ce ai wanda ya karanta haji a littafi bai taɓa aikin hajjin ba, to ya je ya samu malamin da ya karanta a littafi kuma ya yi a aikace. In ba haka ba, ba za ka iya ba. Kamar da gado ne. Ka karanta shi ka haddace, amma in baka yi practical ba, ba za ka iya ba. Allah ka taimake mu. To shine kashe gari Annabi Ibrahim ya jefe su duk. Kashe gari ya jefe su duk uku.
Ana son jifar kashe gari in ka ƙare sai ka juya ka kallaci Ka'aba ka yi addu'a. A ta biyu ka ƙare ka kallaci Ka'aba ka yi addu'a. A ta uku ka kallaci Ka'aba ka yi addu'a. Haka gobe, haka har ka gama, amma ban da ta farko. Ina ba za an gane wannan. Allah ya taimake mu. To a nan in kuka ƙara ibadodinku na hajji, bi ana mai digalan kun yi jifa, jamratul Aqaba, jifa ta ƙarshe ɗin nan. Aka ƙare. Waɗin kuka zo kuka yi dawafil ifada. Wanda karantum kuka tabbata bi Mina a nan zaman Mina. Wazkurullah, ku ambaci Allah. Ku ambaci Allah. Ya ku alhazai. Da magare ku ambaci Allah. Bitta kabiri da cewa du'a wa sala. Da ji Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ku ta wannan. Wa subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi alazim. Ku yi shi ga zikir kuma aba ku kamar da kuke ambatan ubannu. Ha? Kama kuntum tadhkurunahu, kamar da kuka kasance kuna ambatan ubanninku inda faragi hajjikum, a lokacin ƙare aikin hajjinku, bil mafakhir, da alfahari. Da yadda suke yi kan musulunci ya zo da wannan doka, in mutum ya gama aikin hajji sai ya kama kirari kuma, ni ne wane dan wane jikan wane, eh kakana wane, kakanni na su wane, ya ta kirari. Allah ya ce a to in ku gama aikin haji ba kakanninku da iyayenku za ku yi ta ambato ku ta ambatan Allah. Mun gane? Allahu akbar. In ba mutum ya yi irin wannan haji, to zai dawo gida ne kamar yau uwar shi ta haife shi. Ko duban zunubi babu.
Allahu akbar. Allah sa je da mu bana.
Amin, Allah sa mu yi haji mabaruri.
Amin malam.
Allah ka bai mata mu.
Amin.
Allah ka bai wa bayan ka ikon zuwa.
Amin.
Maza da mata.
Amin malam.
Na'am. Aw ashadda zikira, ko kuma ambaton da za ku yi Allah ya fi haka yawa. Min zikirkum, daga ambaton da kuke iyahum ga iyayen. Ita wannan. Wani saba. Ashadda ya ce ashadda. Alal hali wato alhali. Min zikir, na daga ambato wal mansub wadhkurunahu, wa ambace shi, shi Allah. Iz domin law ta'akhkhara anhu, da yayi jinkiri daga wannan jumla da kana sifata da da sai zama sifa. Fa minan nas, akwai daga cikin mutane alhazai, man yaqul, wanda yake cewa rabbana atina, ya Allah ka ba mu nasiban rabonmu fi duniya, a nan duniya, fa yutunahu, sai a bashi. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba shi da rabon komai. To in Allah da muna da rabon,
Insha Allah.
amma mun aje a nan in sati ya ce mu aje sai gobe. To mun aje a nan, in Allah ya yarda gobe za mu dora. Allah shi kai mu ba mu iko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa musulmai, mun saurari wa'azi da tafsir daga bakin shugabanmu, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na ƙasa, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tare da Alaramma Abdulrahman Ahmad Hussein. Da fatan Allah ya musu sakayya da mu da muka zo baki ɗaya. Ci gaba da tallafin marayu, mata suna gogayya wajen wannan aiki, suna musabaka da yake kusan akramakallahu su suka fi jin ciwon marayun in an rasu an ba su. Jiya wata mata ta aiko turaman zani da sabuwar riga ɗinkakkiya ta yaro. Yau kuma wata baiwar Allah ta aiko ₦2,000, ta ce a saka a asusunmu na marayu da zumar Allah Maɗaukakin sarki ya kai mata ladan tare da zuriyarta. Ita kuma wata bayar Allah ba ta fassara ba, ta Ce dai ga sadaka ta ₦50, Allah ya saka musu da alkhairi. To ƴan uwa musulmai, wannan asusu na tallafawa marayu a buɗe yake. Jagoran mu na Bauchi Local Government, Imam Mahmud Isa Duguri, ya sake shajja a wannan kwamiti namu na marayu kan cewa lallai a tashi a nemi fi sabilillahi daga hannun ƴan uwa musulmai kuma a taimaka. Tunda Allah ya taimake mu, mu 'yan kwamitin muna nan a wannan masallacin da koyaushe aikin ya zo, Allah da za a karɓa. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Aka makallawa a cikin addu'a da ake bara, akwai wata baiwar Allah jiya suna sallar ashiyan da iyayenta a masallaci a cikin Federal Poly, yar aminin naci ma'aikacinmu a wurin. To a wurin dai sallaya aka fito aka samu ta mutu ta bar yan uwanta, tun jiya bata dawo ba. A saka ta cikin addu'a, Allah madaukakin sarki ya bayyana ta cikin koshin lafiya. Da sauran masu bukatu na addu'a daban-daban, Allah ya datar da mu.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين رب العالمين. Allah, muna roƙonka wannan babban malami namu Fadilatu Sheikh Said Hassan Jingir da yake gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka, kuma shugaban masu gabatar da tafsiri a mataki na ƙasa da ƙasa a wannan jiha ta mu ta Bauchi, Allah ka saka malam da gidan aljanna.
Amin.
Allah ka ƙara wa malam lafiya, Allah ka ji kan magabatansa, Allah ka ƙara ma iyalansa albarka tare da namu baki ɗaya. Wayannan shugabanni da kullum suke tare da Fadilatu Sheikh, ala ra'asihim sa'i na wannan jiha, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Shugaban malamai na wannan jiha, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Honorable Nuhu Zaki, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Zakarin namiji mai taimakon addini da al'umma, Allah ƙara daga darajarka.
Amin.
Allah biya maka bukatunka na alkhairi.
Amin.
Wayannan malamai da suke tare da malam, musamman aminin mu Doktor Malam Duguri, shugaban malaman wannan karamar hukuma, Allah ya ƙara masa taimako.
Amin.
Ga wayannan jagorori, shugaban tafsiri, ga su Malam Rabiu MC, ga su Honorable Shu'aib Rahama, irin su Hafiz Kabiru, Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Wayannan jigajigan malamai su Hafiz wato Muhammad, da su Malam Abdulmumin, su Malam Yaro, da shauran dai al'umman alkhairi, muna fata kowa gudunmawa da yake bayarwa Allah ka masa tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Da social media da kullum ma da yake muku addu'a, Allah ya amshi wannan addu'o'i ya ƙara muku albarka.
Amin. Amin.
Ɗan agajin mu, Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Security mu, Allah ya ƙara muku albarka. Matasa da iyaye da iyayen ƙungiya da yaran mu ƙanana da ma iyaye mata da suke sauraro a gefe duka, Allah ka tara mu gidan aljanna. Dukkan albarkan da ke cikin wannan wata da rahama da gafara, Allah ka sada shi gare mu gaba ɗaya. Wannan yarinya da ba ganta ba, Allah ka bayyana ta.
Amin.
Innaka ala rajliha laqadir ya rabbal alamin. Innaka ala rajliha laqadir. Innaka ala rajliha laqadir. Allahumma arji'ha ila ahliha salimatan ghanima ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka dukkan marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Irin su Malam Abubakar Isa wanda British Shegore wato ya kai musu ziyara, Allah ka saka mana da alkhairi, ka ƙara musu lafiya. Irin su Hafiz Yahuza Bauchi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Irin su Malam Gida Imam, Allah ya ƙara masa lafiya. Dukkan marasa lafiyar mu Allah ka warkar da su. Magabatan mu a wannan jiha, Allah ka yi musu rahama. Su Alhaji Bukar NTC, su Alhaji Abdullahi Mai Auduga, su Malam Lawanta, su Malam Muhammad da shauransu da ya Allah kai musu rahama. Su Malam Mahmud kafin musani, su Malam Bashar, Allah kai musu rahama. Allah kan kujera honorable, Allah ka yafe masa. Allah, maza da mata, manya da ƙanana, tsofaffin mu shaidar sababbi, Allah muna roƙon ka sa kaburburan sa su na gidan aljanna. Mu kuma Allah ka ƙara mu rayuwar mu albarka. Jagoran mu Allah ka ƙara musu taimako tun daga kan na ƙasa har zuwa na rasa, Allah ka yi musu albarka. Malam da ya tafi ƙasa mai tsarki wajen wannan taro na alkhairi na duniya, na taron malamai na duniya a rabin alamin Islami, Allah ka dawo da malam lafiya. Wani ɗauka da ka masa, Allah ka ƙara daga darajarsa. Allah, muna roƙonka dukkan jagororinmu na wannan ƙungiya a dukkan matakai, Allah ka musu taimako. Shi ma mai girma gwamna da malam kullum yake masa addu'a da 'yan majalisar.
Sarki shi ma Allah ka ƙara masa taimako da 'yan majalisarsa. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka tare mana ita ya Allah, ka kare ta daga dukkan sharri, ka ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ka samu cikin bayin da za ka yi wa rahama da gafara da 'yantarwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.